الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna maraicin ranar Laraba, 12 ga watan Ramadan, hijira 1443, daidai da 13 ga watan 4, miladiya 2022. A darasinmu muna cikin Suratun Nahli, wannan sura mai tarin albarka mai ambato ni'imomi. Mun kammala aya ta 109, za mu tashi 110. Thumma inna rabbaka lillazina hajaru. To, kamar kullum zan karanta ayoyin, kila ma har mu shiga zuwa aya ta 115 daga 110. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. Wannan ita ce aya ta 115 a Suratun Nahli, wanda muna shafi na biyun ƙarshe kenan. To, a wannan ayoyi masu albarka da muka karanta, har yanzu suna nan akan siyaƙi da kuma darasi da wannan sura take ɗauke da shi na bayanin ni'imomin Allah da tabbatar da shi ne abin yi ma biyayya bisa cancanta. Bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci sauƙinsa ga kalmar kafirci ga wanda ya ga dole, wanda aka tilasta mawa da sharaɗin zuciyar shi kar ta ji daɗin yin abin, Allah ya ce ya yafe. To yanzu kuma sai ya zamanto ya yi daidai akan bayanin wanda ba su yi hijira ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, amma su sun so yin hijira, Ƙuraishawa suka hana su yin hijira, kuma suka ci gaba da azabtar da su, ba don komai ba don kasi hijiran. Su ma har sai da suka faɗi kalmar kafirci sannan suka samu suka yi hijira. Bayan hijira ne suka yi haƙuri, suka yi jihadi. Allah ya ce ya gafarta, ya masu rahama. Saboda haka kada su yi baƙin ciki, kada su yi tsoro game da abin da ya faru da kalmomin da suka faɗi yayin hijira. Kun san wancan ido na ganin ido aka masa, saura kuma in ka tashi za ka yi hijira aka kama ka, sai a yi ta azabtar da kai har sai ka faɗi kalmar kafirci, sai a ƙyale ka. Cikin dare sai ka zurare. So irin wannan su ma suna cikin wanda aka takura mawa suka faɗi kalmar kafirci. To shine nan Allah ya ce summa inna rabbaka, sannan ya kai manzo ka sani Ubangiji ka, lillazina hajaru, ga wanda suka yi hijira, min ba'di ma futinu, hijirar bata samu ba sai da aka fitine su. Wannan fitina shine aka yi ta azabtar da su har sai da suka faɗi kalmar kafirci. To suka yi wannan hijira, suka tsira da mutuncinsu da musuluncinsu da addininsu da rayukansu. Sannan da jihadi ya taso kamar yadda ya faru a Badar, sun majahadu wa sabaru, suka yi jihadi, suka yi haƙuri. To sai Allah ya ce inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan kalmomin da suka faɗa da kuma abin da ya biyo baya, Allah mai gafara ne, mai rahama, ya yafe masu. Saboda haka wannan ya nuna faɗin kalmar da suka yi ta kafirci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare masu ita da falalan hijira da jihadi da haƙuri. To bayan nan sai Allah ya ce yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, shine can farkon shafi. Yawma ɗin nan ya zo ne da fataha a matsayin maf'ulin li fi'lin mahdhufin taqdiruhu udhkur yawma ko tazakkar yawma. Yawma ta'ti kullu nafsin, ka tuna ranan da, ko ka faɗi ranan da, ka tuna zai fi, ka tuna ranar da kowace rai za ta zo tujadilu an nafsiha, tana rigima da kanta. Ka ambata ma mutanenka wannan rana, kuma ya zamanto ka faɗe ta ta siffa da salo na wa'azi. Akwai ranar da rai za ta zo tana husuma da kanta da kanta. To a wannan rana wato waffa kullu nafsin ma amila, za a cika ma kowa sakamakon abin da ya aikata, in alkhairi ko sharri. Wahum la yuzlamuna, su bayi a ranan Allah ba zai zalunce su ba, ko ba za a tauye masu cikin ladarsu kaɗan ba ko kaɗan ba, kamar yadda ba za a sa masu wani abu na zunubin da ba su yi ba. Li'anna Allah adalun, dan shi Allah mai adalci ne, la yajuru, baya zalunci, fil hukumi wala yazlimu, a hukunci baya zalunci. So wannan ma yana nuna adalcin Allah a nan duniya fili yake, amma zai fi bayyana ranar ƙiyama. Shine ranar da Allah zai tabbatar da fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala dharratin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce ba za a tauye ma wata rai wani abu ba, ko da kamar ƙwayar ƙasa ne. Allah ya ce za mu zo da abun, kuma mu mun kai mu zama masu ƙididdiga. To wannan aya ta nuna cewa mutum duk da ya ga wani abu a lahira, ba wani ya ɗora mashi shi ba, shi ya makansa.
To bayan nan sai Allah ya kawo mana misali, ya ce wa daraballahu mathalan qarya. Allah ya buga misalin wata alƙarya. Wannan ba wata alƙarya ba ce, Makka ake nufi. Ita ce alƙaryar da Allah ya kira alƙarya nan, kuma ita ce Ummul Qura, uwar alƙaryu. To Allah ya buga misali da wata alƙarya. Nan mutanen Makka ake buga ma misali da ita kanta Makka, amma 'yan Najeriya za su iya ɗaukar darasi, 'yan duk wasu sassa na duniya za su iya kasancewa su ɗau wannan darasi. Menene ya samu alƙaryar? Kanat amina, ta kasance tana da security, tana da amnu, ba a kawo mata hari, babu 'yan ta'adda a ƙasar, babu wani abu na rashin tsaro. Shine kanat amina, ta kasance secured country, ƙasa da ke da tsaro ta ko'ina, tsaronta baya misaltuwa da wani tsaro daban. Ina jin wani zai iya yiwuwa ya tuna yadda ake faɗi a Saudiya a wancan lokaci, wanda ba nesa suke ba kuma ba wani canji suka samu ba, amma ko lokutan da ni na san mun yi karatu, za ka iya iske mota na sulo gefen hanya, mai ita na bacci, baya tsoron wani zai ɗauka ya gudu. Kuma in an kira sallah, shagon sai da kayayyaki ko gwal ne, sai dai a ɗan ja ƙyalle kawai nuna cewa masu gurin sun tafi sallah. Amma amnun siyasa ba ka tsoron wani abu. Kuma ko a lokacin, kai ko yanzu ma, tafiyar dare ma ta fi daɗi a Saudiya. Yanzu nan da Kaduna, idan rana ta faɗi, hankalinka tashe yake, da kawai an ce maka an yi magariba, bare kuma uwa uba an yi isha, za ka ga hanyar ta ɗauke ɗab. Ba don ba a son tafiyar dare ba, sai dai ba amnu, ba security, ko kuma ana tsoron me zai faru. To nan Allah ya ce kanat amina, ita ma ta kasance a cikin amnu, allazi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Allah ya ciyar da su daga yunwa, ya tseratar da su daga tsoro. Kanat amina, ta kasance amintacciya, min garatil a'da, ba wani abokin gaba da zai kawo mata hari. Kuma amina, tana da security, tana da internal da kuma wanda yake external, na ciki da na waje. Mutma'inna, ga natsuwa, layan tabu hafaza'un, firgici bai tashi cikinta, wala khawfun, bare tsoro. Lima ja'ala Allah ta'ala fi qulubil arab min ta'zimil haram wa sukanihi, domin a lokacin Allah ya sanya ma Larabawa girmama harami da girmama mutanen haram. Da an ce daga ina? Daga Makka, shigo gidanka ne, ɗauda abin da kake so, ba mai ce ma komai, don ya isha alfahari Makka. Allah ya ce ya ti rizquha ragadan, arzikinta na zuwa mata mai yalwa, shine ragadan, mai yalwa da yawa, min kulli makanin, ta kowane sashi. Kun ga ba sa noma a can wancan lokaci, amma abin da ake nomawa a garinku sai ka samu na can ya fi wanda kuke da shi kyawu na kayan noma. Za ka ga in ka ga koda ayaba ce, kila sai a ce ma daga Italy ayaba. Hakanan za ka iya ganin a ce maka shinkafarsu daga ƙasar India, a ce masu adas daga ƙasar Pakistan, a ce ful daga ƙasar Afghanistan, amma kuma arhashi a ƙasan ko inda aka noma bai kai haka ba. Shine ya ti rizquha ragadan, arzikinta na zuwa mata da yalwa mai yawa, min kulli makanin, daga kowace ƙasa. Ya tiha min sham wa min yaman fi rihlatayhi ma fi saifi wa shita. Abinci, man girki, Yana zuwa daga Sham da kuma daga Yaman a tafiye-tafiyensu na lokacin bazara da lokacin rani. Wannan Allah na buga mana misali ne da wannan alƙarya cewa ta kasance haka nan, fa kafarat bi an'umillah, sai ta ƙi gode ma ni'imar Allah. Wa hiya takdhibiha bi rasulillah, shine da ƙaryatawarsu da suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asaba halqahtu wa inkari halin tauhidi, da kuma yadda ta ƙi yadda da tauhidi, wa israraha ala shirki wa harbil islam, da dogewarsa akan shirka da yaƙar musulunci. Fa azaqaha Allahu libasal ju', sai Allah ya ɗanɗana mata tufafin yunwa. Tufafin yunwa, ku lura sosai a riƙe wannan. Allah sai ya gallaza mata yunwa. Wal khawfi. Annabi rahama ya yi ma mutanen Makka addu'a a wancan lokaci, ya ce Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sini Yusufa as-sab'i shidad. Allah ka ɗora ma Makka shekarun yunwa kamar shekarun jama'ar Annabi Yusufa da suka yi fama da shekara 7 ta fari. Fa asaba halqahatu ilai kuwa Allah ya amsa addu'a annabi, sai aka saukan masu da fari 7 sinina, sai da suka shekara 7. Faja'u hatta akalul jifa wal ahin, suka yi yunwa da sai da suka rinka cin, Allah ya tsare, sai da suka rinka cin, ba daɗin faɗa, sai da suka rinka cin mushe da bayan gida saboda sakamakon yunwa. Ko yanzu masu gudun hijira, masu tafiya irin sai sun je Turai ta Sahara, za ka ji in suna faɗin bad experience da suke da shi na wannan tafiya, wanda aka samu aka yi saving daga wannan trafficking da suke tafiya. Wani zai gaya ma cewa cikinsu duk wanda zai bayan gida abu ne mai tsada, tsayawa za a yi yayi domin a raba a cinye, saboda mutuwa babu abin da yake yiwuwa ya daidaitu da ita. Wa azaqaha libasal khawfi, kuma Allah ya ɗanɗane su lokacin da tsoro. If asbahat sarayal islamu ta'taridu tariqa tijaratiha, sai ya zan kullun za a samu 'yan runduna ta musulunci ta tarbi inda 'yan kasuwansu za su wuce. Bal tagzuha fi aqri dariha, wata ma har su kawo masu hari a cikin gari. Allah ya ce ya ɗora masu wannan bala'in ne bima kanu yasna'una, saboda abin da suka sana'anta. Ai jazahumullahu bil ju'i wal khawfi bi sababi sani'ihim al fasidi. Allah ya ɗora masu yunwa, ya hana masu tsaro saboda ayyukan fasadi da suka aikata, shine takura ma muminai da kafircin da suka yi da shirkar da suka yi da nace ma wannan miyagun ayyuka. To sai mu dibi ayan nan a matsayin halin da muke ciki a yau. Ko me muka ga kawunan mu a ciki, wasu suna cewa a daina cewa ayyukanmu suka jawo mana. Idan muka auna za mu ga cewa abubuwan da muke tsammani da ka waiwaya bayan nan ta baya kaɗan, za ka ga abin da ake tsammani cewa za a samu gobe da tafi jiya kyau. Ni ina tuna tun daga lokacin mulkin Murtala a nan ƙasar, Zuwa milkin da Obasanjo ya yi bayan shi na 'yan kwanuka za a ce, da kuma yadda aka amshi milki na farar hula na Shehu Shagari, babu wanda za ka ji talaka bai ce ba yana neman abin da ya fi haka. Na san lokacin Shagari har wata shinkafa ake ce ma mai warin kashi. Kafin nan na san sadda ake kawo nama irin kafaffen rago a firij, a buhu, mutane na kyama. A lokacin da ɗan boko zai shiga boko a ce zai fita da lada, kuma zai fita aiki na jiransa. Lokacin da za ka tafi secondary a baka jani money, a baka gwangwanin madara, hada ta soyi gyaɗa. Akwai wani abokinmu ya je aka ba shi tissue, saboda ƙauyanci ya ɗauki tissue abinci ne. Ya je ya samu kofi ya rinka tsitsinkawa, ya zuba ruwa da siga, yana tsama yana ci, kuma zaƙi ya ji, ɗauka ya abinci ne. A lokacin za ka zan kana da adaka, kana da waye haka, waɗanda kai in kana hararawa sai ka ga wai duk wannan daɗin a lokacin al'umma ba su ce mun gode ba, kuma suna ta tsinuwa, suna zagi, suna ganin kamar abin gobe dole tafi yau. Ana nan tafiyan milkin wannan siyasa, sai aka samu milkin Buhari na farko, aka samu milkin Babangida, tahowa tahowa har ana yau. To kullum sai ka samu ba a ce ma yau madalla, kuma ana ganin gobe. Har yanzu ba a yi wadda za a ce gara yau da jiya ba, sai dai gara jiya da yau. To abinda ake tsoro a ce ma gobe gara yau da gobe. A lokacin na san wanda wai ya ji silin ya tashi na rufi fa, ya kwanto na ɗakin shi cewa to kaga yanzu sai in sai da nau, sadda dama ta samu sai in sai wani insa, kaga na ci riba. Abin da ya rabu da shi kenan, bai ƙara mallakar silin ba, saboda gaba-gaba ya ta yi. To yanzu kusan abin da nan aya ta ce, Allah ya buga misali da wasu waɗanda da suna cikin security, da suna cikin wadatar abinci, amma suka kasa gode ma wannan security da wannan wadata, sai Allah ya ɗanɗana masu yunwa, ya ɗanɗana masu insecurity. Sai ya zamanto yanzu ba ma yunwa ake ba, tsaro ake ta tashin hankali. So kullum ba laifi ba ne ba idan an kalli jiya, aka binciki me ya jawo yau, aka fidda calculation, aka gano wani abu daga cikin abin da kenan. Kuma kullum ɗora ma wani laifi ba zai sanya gyaruwa ta samu ba. Sai na ji ina da abin da zan iya, kana da abin da za ka iya, yana da abin da zai iya, suna da abin da za su iya. To shine yanzu kun ga yau ana cewa hukuma ce sakaci, shugabanni ne, ma'aikata ne, cin hanci ne. Ɗazu da safe da asubahi muka yi karatu a babin kasuwanci. Duk wanda ke cikin masallacin ya tabbatar yanzu ba mai cin halas. A dai saitin yadda aka bayyana shari'a, yadda ta ce ai kasuwanci, to ba mai cin halas. Saboda aka ce kasuwanci yana ginuwa ne a rukunnan saye da sayarwa guda uku. Rukuni na farko, mai saye, shi ma yana da sharuɗa, da shi kan shi mai saidawa duk rukuni ne.
Rukuni na biyu, abin da za a saida ɗin, shi ma yana da sharuɗa. Sannan rukuni na uku, kalamin na saya da kalamin na saida. So a ƙarƙashi za ka samu abubuwa da dama da yanzu ma wani in ya tsaya faɗin sai an yi su, za ka ga towa ke kai, kuma wa zai iya, alhali shine daidai kuma shine hanyar mafita. To nisan mu ya kai gama har ina ganin ni bai kamata ba a ce ina da wata gudunmuwa cikin matsalar family na bare ma a ce gudunmuwa na son a ce taɓarɓarewa iyalin gidana wani abu ne ya jawo ban da wata gudunmuwa a kai. To kaga idan har baka da gudunmuwa, kai kanka ka san yaya kake a da a gidanku, kuma kai yaya gidanka yake a yanzu. Shi yasa nan da Allah ya ce ya buga misali akan alƙarya ta kasance cikin zaman lafiya, ga yalwa da walwalar arziki, ba a san ta'addanci ba, ba a san komai ba. A da in an yi sata ita ce wai a saci buhun hatsi, yanzu ake ta buhun hatsi? Ɓarawan yau ya tuna da na da zai ce Allah wadaran naka ya lalace, kai ji wai wai ko kowa yake da buhun hatsi. Kuma a da in an ce za a saci mutum, wallahi wani cewa zai ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ina gani da raina da lafiya ta a sace ni? Ai ana sata abin da bai magana ne, wanda ba zai iya ihuhu ba. Amma ji halin da muka samu yanzu ma, har ma in an ce kaza kaza, ba wanda zai ce eh ba zai yiwu ba. To Allah ya ce da ana zamna lafiya, sai aka ƙi bin Allah, sai Allah ya jefo wannan, sai aka ƙi ɗaukar darasi, sai ya jefo wanda ya fi wannan, aka ƙi ganewa, sai ya ƙaro wanda ya fi na baya. Yanzu wanne ne babu? Insecurity ko kuwa yunwar? Tsoro ne babu ko yunwar ce babu? Za ka iya samun cewa tafarkin abin da ya shafi mai za a ci, masu tsuwa suna nan da yawa. Yanzu azumi ake yi, je ka ƙauye ka sha mamaki. Kan kofin kunu sai a karya ma wani kafa ana wawa. Akwai wanda ma ake turawa tukunyar kunun saboda tsananin yanayin ba a samu ba. To in kana nan ne za ka ga eh ba ka sanin akwai yiwuwar kila wasu na cikin yunwa, amma gwargwado akwai ta. To nan Allah ya ce fa'azaƙaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana masu tufafin yunwa da kuma tufafin firgici. Wane tufafi ne ba mu saye da shi yanzu cikin biyu? Na'am, yunwar ko firgicin? Babu wanda babu. To kenan me ya jawo? Fa kafarat bi an'umillahi. Allah sai ya faɗi sababi. Mu yanzu muna ƙin yadda da wannan ma akan cewa sababi ne. Ya ce da ba haka suke ba, wannan suka yi sai hakan ta faru. To sai Allah ya ci gaba da cewa wala qad ja'ahum rasulun minhum, lallai manzon su ya zo masu don su bi Allah abu yayi kyau. Fa kazzabuhu, sai suka bijire suka ƙaryata shi. Fa akhadhahumul azabu, sai Allah ya ɗora azaba a kansu. Wahum zalimuna, alhali suna azzalimai, sun zalunci kawunansu. To ku kuma da mufa, sai Allah ya ce fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Ga inda amsa yake: kar ku sake bakin ku ya haɗi wani abu daga arzikin Allah sai halal, kuma wanda yake ya zo maku ta huska mai kyau, shine halalan tayyiba. To in ka kalli zaka ce in halal bai zo ba kuma bai zo ta huska halartacciya ba, to ba za ku samu samun kanku a wancan matakin ba. Wallahi ko da ake faɗin shugaba, ko a faɗi tsari, ko a faɗi kaza, duk in za ka gyaru Allah ba zai sa ma wanda zai zalunce ka ba. Ko ya so ba zai iya ba, Allah ba zai ba shi dama ba. Allah ce ya yi walai ya ja'ala Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai ba su dama ba.
In ma sun so yi, Allah zai hana. Yanzu in kana da dukiya, Allah ya ga dama, kuma kowa ya san haka, wani lokaci Allah ya yi maka kariyar da za ka yi mamaki. Duk yadda aka ɓillo a cutar da kai, sai Allah ya tona asirin wanda ya niyya, sai ka gane. Kuma duk yadda wani ya zo ya sallama, na zo ne gaishe ka, ka san me yake nufi. Amma idan Allah ya tashi toshe ma basira, sai ya zan wawa ma in ya zo cutar da kai ka kasa ganewa, sai ya yi abin da zai ya tafi ka ce, o haka nan ya zo ya gama man surutu, na aje mashi, na dire mashi miliyan 10 ya gaba. Sai da ya tafi sai na farko kamar an man sihiri, kai ta zufa kai ɗaya, ga fanka ga AC, amma duk ba sa sanya ka ka bushe. Shi yasa ya ce ku ci mimma razaqakumullahu, daga arzikin Allah, halalan tayyiban, halal na ƙwarai daɗaɗa. Washkuru ni'matallah, kuma ku gode ni'ima Allah, in kuntum iyahu ta'buduna, amma fa in kun kasance shi Allah ne kuke bauta mawa. Amma in ba shi ba ne ba, to ku ci ko ƙamiya miya ne, za ku je can ku same shi. Nan halalan tayyiban yana nufin gaira haram wala mustaqzir. Kakku ci haram, kuma kakku ci wanda baya da tsafta, ko kakku ci wanda baya da lafiya. Sannan ya ce ku gode ma Allah ta hanyar ku tashi ku yi ibada, kuma ku kiyaye abin da ya hana. Sannan kakku taɓa abin da bai halatta muku ba, kakku taɓa haramun, ku dakata a halas. In dai shi kuke bauta mawa, to ku yi wannan kamar yadda kuka ji, za ku ga abin da zai biyo baya. Inna ma, wannan harafi ne na taƙaita magana. Kun ga wannan inna ma, ina yawan gaya mana cewa da Allah ya tashi lissafa abin da ya haramta da wanda ya halatta, sai aka dibi a biyu wanne za a faɗa. Kun san in kana son ka tantance abu biyu, sai ɗaya ya fi yawa, ɗaya ya fi kaɗan. To in kana so ka faɗi gaba ɗaya, sai ka ce kaza da kaza da kaza ne ban da shi, amma sauran duka da shi. Kun gane?